Ka sani shugaban adali shi ne wanda yake tsayawa ga duk wani abu da duk wani ya karkace a cikin al'umma ya tada shi, ya mai da shi kan hanya. Duk ɓatacce, gurɓataccen mutum ko gurɓatattun mutane ga ya dawo da su kan layi. Shugaban adali shi ne ƙarfin mai rauni. Duk wani mara ƙarfi da ifi ba iya cin abinci, ba shi da lafiya ba, to kai shugaba kai ne ƙarfinsa, kai ne rashin abin da ya sa ba, kai ne abincinsa. Ya rasa yadda zai ci abinci saboda rauninsa, to ice shugaba fa kai ne ƙarfinsa, kai ne abincinsa, kai za ka nemi masa yadda zai ci abinci. Shugaba adali shi ne wanda ya zamo yana adalci, ya ga in an yi wanda aka zalunta sai ya karɓo masa haƙƙinsa. Shugaba adali, iji Hassan al-Basri ya ce shi ne wanda yake mafakar kowane, duk wanda ya shiga wani baƙin ciki gunsa zai dawo ifake a taimake shi. Ce shugaba adali nan kai daɗe shi ne wanda ya zamo kamar makiyayi ne mai tausayin dabbobinsa, zai ja su inda ciyawa mai kyau take, in ya ga za su shiga nan ikange su, in ya ga za su shiga nan ikange su, isai su inuwa, ikai su gun ruwa mai kyau. Haka dai ike wa dabbobinsu. To haka shugaba adali ike wa al'ummarsa. Yadda ka gan shugaba ai mai kiyaye, mai kiwo yana wa dabbobi, mai kiwo da yake tausayin su, to haka ya kamata kai shugaba ka riƙe wa talakawanka. Ya ce shugaba adali kamar uwa ce mai tsananin tausayi ga ɗanta, ba a magana ɗaukar cikin da ta yi, amma ta zo tana goyonsa, tana shayar da shi wajen kusan shekara 2, za ta iya hana kanta bacci don shi ya yi, ta sha maganin da zai gurɓata mata ciki don shi cikinsa ya samu lafiya. To haka ya kamata kai ma shugaba ka riƙa shan wahala don al'umma ka su ji daɗi, ka sha yunwa don al'umma ka su ji daɗi, kar ka shiga inuwa don al'umma ka su, kar ka shiga inuwa in ka ga al'umma ka a rana. Ce wannan shine shugaba adali. Ya ce shugaba adali dan kai daɗe shi ne wanda zai zamo tsakanin Allah da bayin Allah, ka tsaya tsakanin al'ummarka da Allah, ka riƙa jin abin da Allah ya ce, ka waigo ka gaya musu Allah ya ce ku kaza ku bar kaza. Ka riƙa kallon Allah subhanahu wataala kana jin tsoronsa, su ma ka riƙa nuna musu Allah subhanahu wataala su ji tsoronsa. Ka jawo ka bi abin da Allah ya ce, su ma ka ja su ka kai su ga abin da Allah ya ce. Wannan shine shugaba adali. Yace shugaba adali dan kai daɗe shine kamar zuciya ce cikin gabbai. In zuciya ta gyaru, sauran gabbai duk sai su zama ingantattu. Idan zuciya ta gurɓata, duk sauran gabbai za su gurɓata su lalace. Amma kai shugaba a cikin al'umma, misali gwamnan Kano, kai ne zuciyar jihar Kano. In ka gyaru, al'umma Kano nan sama da miliyan 10 akwai wa insha Allah tabaraka wa ta'ala, in dai Allah ya kalli kayi daidai, zai juyar da zukatan mu zamo masha Allah.